أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama na so in yi magana da su wayannan 'yan uwa na wannan group ɗin wanda suka assasa wannan kyakkyawan abu na cewa 'yan uwa su ba da gudunmawa wajen yin gwagwarmaya, musamman yanzu abin da ke gabanmu, tunda mun san abubuwan da suka faru kuma azzalumai sun rusa mana komi, kuma Husainiya shine a'ala a yanzu akan abin da ya fi kamata ya zama mun mai da hankali a kai. Suka assasa wannan ƙoƙarinsu ne, initiative ɗinsu ne. Ban san yadda zan ce ma initiative da Hausa ba, amma ƙoƙarinsu ne da kuma tunaninsu, kyakkyawan tunani cewa lalle ya kamata, bai kamata kawai ya zama a sa ido kawai ana jira ba. Mun san Husainiyan da aka rusa a Zaria kawai haka muka gan shi, ba nemi ko koban kowa ba. Malam ne ya samu filin, ya sai filin, kuma sai da ma aka fara taro a wajen sannan mutane suka san wajen nan cewa namu ne. Sannan daga baya da wasu 'yan uwa suka nemi cewa su ma suna son su ba da gudunmawa, sun ga an ci gaba da gine-gine a ciki, sannan aka ce shi kenan an buɗe hanya, aka ba da account number wanda da shi nan ake tura kuɗin gudunmawa na Husainiya ɗin. To kuma ko wannan karon ma haka malam ya yi fatan kawai a gani, tunda ya kamata ya zama cewa su 'yan uwa suna da tunani, suna tunanin cewa bayan abin da ya faru ya kamata a ce tun ma muna tsare ya zama suna tunanin yadda za a samar da wani Husainiya ɗin, sannan kuma da ma ƙarin wurare. Kun san dai ba Husainiya kawai aka rusa, an rusa su Daru Rahma, an rusa Fudiya Center, an rusa wurare da inda nan wuraren da muke yin harkokinmu sun rurrusa. To banda kashe mutanen da suka yi. To su a wajensu sun tuna ganin sun kashe kome kenan. To ya kamata ce yan uwa su da suke waje su yi tunani ya zama an ma riga an samar da wurare, ba ana jiran wai sai malam ya zo ya fito sannan ya zo ya samar mana da wurare kamar yadda da can ya samar mana da su ba. To amma abun takaici shine lalle ba a yi wannan tunanin ba. Ko da yake mun ji labarin cewa lalle akwai mutanen da suka je suna yawo suna ce ma mutane su kawo kuɗi, za su gina gida, za su yi kaza, za su sayi motoci, kuma lalle sun zuba aljihunansu ne don ba wannan magana ɗin. To kuma irin wannan shi ya sa aka ji tsoro, ya zama tun farkon fitowar malam ya ce kada wani ya je yana cewa a bada kuɗi za a yi kaza, za a sama mishi gida ko za a sama mishi mota. In mota gida ne akwai, in kuma mota ne ma akwai. Amma tsoron yan 419 wanda suka yi ta yi ba ma kawai a nan Najeriya ba, har a ƙasashen waje sun je sun karɓi kuɗi wajen mutane, kuma sun yi amfani da jinanen shuhada da jina da wahalhalun yan uwa da suke ta fuskantar azabobi a nan. Wasu an tsare su, wasu an ji musu rauni da sauransu, sun yi amfani da shi sun je sun karɓi kuɗaɗe. Abin takaici, wasu kuma zaka ga wasu ma an san su wane ne, amma dai suwa biya a lahira, tunda dai sun cuci kansu. Kuma irin wannan abin ne ya sa wasu da dama, duk da 'yan uwa suna da zuciyan bayarwa, suna da ƙoƙarin su su bayar ko ba su da shi, suna son su yi. Tun farkon harka na haka nan muke, duk inda duk program ɗin da ake yi to da kuɗin mu muke yi tun muna ɗalibai, da kuɗin da iyayen mu ke bamu da kuma kuɗin scholarship da sauransu, shi za mu tattara. Ko taro za mu je ne, ba ko mun je ijtima ne ko an je wani taro ne, ba ana tunani ba wata hanya da muke samun kuɗi, ta tsakankaninmu ne muke tara kuɗi muke abubuwan da muke yi. Don dama Allah ta'ala ya ce mu yi jihadi da dukiyoyinmu da kuma rayukanmu. Ba wai dama kawai jihadi da kawai da fatan baki zaka zo ka yi jihadi ba.
To wanda kuma bai ba da dukiya ba yana da wuya ya iya ba da rai. To tun farko mu irin tarbiyyar da malam ya mana kenan, cewa jihadin za mu yi da rayukanmu ne da kuma dukiyoyinmu. Don haka mu tun muna ɗalibai kuɗaɗe muke tarawa daga cikin ɗan abin da iyayenmu ke ba mu na kashewa da kuma ɗan scholarship da muke samu, shine in za mu yi program da shi muke yi. Su wa'ina azalumin sun daɗe suna ta cewa wani ana kawo kuɗi daga waina ne ana kawo, daga baya su kansu ma a report ɗin da suka yi ta bayarwa, wanda yakan zama an samu leakage kuma an ji, su ma sun ce lalle ba wata hanya da ake zuwa mana da kuɗi, su ma sun sani. To amma abin da ya karya gwiwan wasu 'yan uwa da dama shine masu zuwa suna 419 da sunan cewa za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ƙarya suke. Su sun mai shaida addini din hanyar cin su ne. To amma dai insha Allah wanda ya ba da jini ya ba da jini, wanda ya sha wahala ya sha wahala, wanda ya sadaukar ya sadaukar, kuma ladan su na wajen Allah. Kai kuma da ka je kana 419 kuma ka sa wannan ya karya ma yan uwa gwiwa, ya zama yanzu in an ce a ba da kuɗi za su yi ta jin tsoron to me yanzu kada ya zama kuma zai je wani waje ne ba aikin da aka ce za a yi. To kai kuma za ka samu ladanka na karya gwiwan mutane. Ku kuma yan uwa da kuka assasa wannan group din, Allah kuma ya saka muku da kyakkyawan sakayya na wannan kyakkyawan tunanin da kuka yi. Allah kuma ya albarkaci abun, Allah ya sa ya zama hanya na share mana hawaye. Ba wai kawai Husainiya ba, ba Husainiya kawai ake buƙata, amma shine yanzu abin da yake number one, shine abin da ya fi damu a samar da Husainiya babba inda zai zama cewa namu ne, ba wani zai ce mana wai zai hana mu, sai dai idan azalumi za su zo su rusa yadda suka saba barna. Suka saba barna, idan muka sha wahala muka yi abun mu sai su zo su rusa, sai dan za su ci gaba da rusa har sai randa rusawan ba zai taba, ba zai yiwu ba. Dan ba yana nufin kullum za mu ajiye jikinmu ana ta duka ba ma ramawa ba ne. Zai zo lokacin da rusawan ma ba zai yiwu ba. Su ma za su ga in suka rusa ba ma zai yiwu musu ba ne, insha Allah. Don haka yanzu ina amfani, kada in cika mu da magana, zan yi amfani da wannan dama ɗin na cewa alhamdulillah an iya samar da account number ɗin, wanda a ciki ne za a riƙa abin nan, za a riƙa tura kuɗaɗen da ake buƙata, wanda kamar yadda yan uwa na group ɗin nan suka ce to su kamar alkawari ne aka yi, aka ce abin nan, aka ce za a riƙa kowane wata mutum zai yi alkawari at least, wato mafi karanci kenan fa, ba wai shi kenan ba, mafi karanci ka ba da 1,000. In ka shiga group ɗin nan ka san cewa alkawari ka yi, mafi karanci 1,000, amma fa ba ana nufin 1,000 don kaga 1,000 ba fa abin da zai yi. Don ko yanzu filaye ana neman filaye sai a ce fili biliyan biliyan fa, sai a ce biliyan 1.5 fili a wurin inda ya dace da girman da ya dace, sai a ce biliyan 1.5, biliyan 2.5, kai har biliyan 5 suna kira. Kun ga kuɗi kenan mai yawa ake buƙata na samar da fili, balantana kuma a ce gini. To kuma muna ganin yadda komai kullum abubuwa na ta karuwa, don haka ko da aka ce 1,000 ana nufin akalla kenan. Kuma abin da zan yi mana nasiha a kai shine ka sani abin da ka bayar shine naka, abin da ka ci ka cinye ba naka bane. Wannan malam ya sha gaya mana wannan, abin da ka bayar shine naka. Kun san dalili? A lahira abin nan Allah, wato duk wanda kaga Allah ya halicce shi ya mishi wurare a aljanna, ya mishi wurare a ƙasashe da birane, ya yi mishi su a aljanna, ya kuma mishi wurare a cikin wuta. To mu ayyukan da kake yi a duniyan nan shine ke zuwa ya gina maka fadoji, ya shuka maka flowers a cikin aljanna, ya shuka maka gonaki, wato gonaki na flowers na alatu da duk tarkace, duk tarkacen nan da ake, to ayyukan da kake yi ne. Shi yasa ma har manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a wani hadisin da ya ce wanda ya ce wani kalma na zikiri, Allah zai shuka mishi fulawowi a cikin aljanna. To ya ce iya, wato ya ce a kul kuka tura wuta ya je ya kona wannan. Dan idan aka shushuka maka, aka kuma maka, aka maka gine-gine, aka shirya maka kayan alatu, in ka tura mugun aiki zai je ya kona wa'annan abubuwan, zai zama kana yi ba shi. Don haka kaga ba kana za ka riƙa turawa amma da fatan kuma baka je ka tura Da mugun aiki ya je ya ƙona wa'annan abubuwan da aka yi maka tanaji ba. Don haka, haka ma akwai wuraren wanda kamar yadda na ce, har kuma haka ma cikin wuta an shirya ma mutane wurare cikin wuta. Allah ya kiyashe mu azaban Allah. To kuma abin da ke kai mutum ga wannan shine miyagun ayyukan da yake aikatawa. Amma idan ya aikata kyawawan ayyuka, ya bi Allah, ya kangare ma azzalumi, ya dage, ya daure ma duk wahala a duniyan nan, kuma ya samu babban rabo, ya samu yardan Allah, sannan Allah ya shigar da shi wannan kyakkyawan makoma ɗin, to a nan ne zai je samu natija. Don haka mutum ya sani abin da ka yi shine naka, abin da ka bayar a nan shi za ka samu a can. Inda mutum yana da wayo ne, kila ma zai ma fi bayar da abubuwa, zai fi tura, zai ta ƙoƙari ya yi ta tura abubuwa ɗin. Dan an ce 1,000 ba ana nufin shi kenan, wanda ke da miliyan 1 ma zai iya sawa, wanda ke da fiye da haka ma zai iya sawa. Kuma muna son ya zama kowane wata ne. Kuma ko da ma a ce baka iya sa kowane wata ba, a sai ka samu wani abu a lokacin da ba ƙarshen wata ba ko farkon wata ka bayar, ba sai ya zama wai farkon wata ko ƙarshen wata ba. Tunda kana iya samun wani garaɓasa ko kuma Allah ya hore maka ta wata hanya, duk dai lokacin da ka samu wani abu ka tura a wajen. To in ka tura, kuma zan faɗi sunan account number ɗin da sunan bankin da kuma sunan account number ɗin, don kada wani ije. Muna yin wannan ne don mu iyakan ƙoƙari kada a yi 419 da wannan al'amarin. Amma mun san cewa macuci yana da dabara, ya fi dabara, zai san dabaran da zai yi cuta. Amma duk wanda ya yi cuta ya cuci kanshi, kuma zai gamu da Allah. Dama duk wanda ke cuta dan bai san Allah ba ne, bai kuma yarda da Allah ba, shi yasa yake cuta. Mun san duk ƙoƙarin da za mu yi, kila still wasu za su je su yi abun nan, za su je su yi 419. Amma muna son mutane su gane kada a tura a wani account in ba wannan account ɗin da zan faɗa ba. Sannan kuma da a shi ma account ɗin ba wai nan kuɗin zai zo ɗin. Abun da ya sa muna son in muka tara shi a ciki, sai kuma mu tura shi a account ɗin da kowa da ke group ɗin nan hankalin shi zai kwanta da shi, wanda za mu tabbatar account ɗin an ba da shi da sunan malam, ko ya zama wannan da ake magana na humusin nan. Sannan kuma ya zama in za mu tura sai mu ce wannan na Husainiya ne, ko kuma ya zama inda wani kuma wanda za malam zai ba mu daban, sai ya zama muna nan muna roƙon malam a samu mana wani account wanda zai zama da sunan shi, don yan uwa idan suka ga da sunan shi ne hankalin su zai fi kwanciya. To don haka yanzu zan faɗi sunan account ɗin. Sunan account ɗin bankin shine Sterling Bank. Sannan namban account ɗin shine 0510230563. Bari in sake faɗi. Sterling Bank. Sannan namban account ɗin shine 0510230563. Kuma sunan account ɗin shine Husainiya Global Concept. Husainiya Global Concept. So kowa yanzu tun daga account ɗin yanzu kowa sai ya sa abin da yake son ya sa. Za ka iya sa ma kanka, ka sa ma iyayenka, har iyayenka da suka rasu da kakanninka ma. Kana iya sa a madadin manzon Allah sallallahu alaihi da iyalan gidan shi tsarkaka. Kana iya sawa a madadin shuhada ɗinmu. Kana iya sawa, wato ya zama ka gani ko kana nan kana aikin alheri, kuma kana kuma tura ma iyayenka, kana tura ma masoyan, kana tura ma a imma ɗinmu, kana tura ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wato sai ka sa kuɗin ka ce ladan a kai musu. To don haka ni yanzu insha Allah na riga ma na tura ɗan wani abun da nake da shi. Kuma na a cikin na ce akwai wanda na ce na nawa ne, abun nan 20,000 na tura. Ba na gaya muku ne dan wai dan a ce wai na ba da 20,000. 20,000 ba komi ba ne, inda a ce da fiye da haka ma zan bayar. Amma na yi ne dan in ba da kyakkyawan misali. Na tura 20,000 kafin ma in fara audio ɗin nan. Sannan kuma ina roƙon Allah ya sa daga ciki akwai wanda nake son ya zama nawa ne, akwai wanda nake son ya zama na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidan shi tsarkaka, ya zama ladan zuwa gare su ne. Sannan kuma akwai wanda nake son ya zama na iyaye na ne da iyayen malam.
Da wasu da wani ƙanina da kuma yayyena da kuma gwaggwanninmu, wasu dai wanda na ambata dai haka, da gwaggon malam da nawa. Don haka wannan na ba da shi ne a matsayin example cewa mutum zai iya yin haka na. Kuma ni ina fatan ni dai personally, ko kuma in ce ni akan kaina, duk lokacin da Allah ya hore mun wani abu na ga zan iya, zan tura a ciki, ba wai sai ƙarshen wata ba. So ina roƙon 'yan uwa da Allah su rungumi wannan abun hannu biyu. Ku gane ba Husainiya kawai, amma Husainiya shine number one. Amma kuma ba wai kamar yadda aka ce wai na shekara, a'a, su waɗanda suka yi initiative sun ce na shekara. To muna son abun ya zama dawwamamme, ya zama dawwamamme ne. Wato a ciki za a yi abu duk wani har abubuwa, ai sun san komai dai da kuɗi ake yi. To duk wani abu a ciki yanzu Husainiya kawai, sai idan bayan an samar da Husainiya sannan sai a fara tunani har da makarantu, har da asibitoci, har da kyawawan abubuwa, kai har da duk abin da mutum zai iya tunani wanda lalle zai kawo ci gaban wannan gwagwarmaya ɗin da kuma ci gaban al'umma. So mutum ya sani ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ya ɗauka, kuma insha Allah za mu ga kyakkyawan sakayyanmu a lahira. Dama shine abin da muka fi so, kuma muna son Allah ma, wato duk wanda ya karɓi wannan hannu biyu kuma yana bayarwa, Allah ka bunƙasa mata mishi arzikin shi, ka bunƙasa mishi arzikin shi, ka buɗa mishi ta inda yake tsammani da ma ta inda baya tsammani. Salamu alaikum wa rahmatullah.